Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yanzu littafin zai ɗora daga inda ya tsaya. Tana saman abin sallar za ta tayar kenan ta waiwayo ta dubi Zahra. Yau ma fa na sake ganin yayan kunnan ya hakimce saman kujera, ƙafa ɗaya saman ɗaya yana karatun jarida. Duka yaran kowa cikin hankalinsa yake aikinsa, ba hayaniya, da alama shi ke gadinsu. Ba ki ga yadda ya tsare gidan, irin tsare gidan da ya yi, ya yi masa kyau, Hindatu ta faɗa. Kallonta Zahra ta yi. Wanne fa? Ya Musti ko ya Shamsu? A'a fa, sojan nan. Wallahi ni kam idanuna ba su taɓa ganin namijin da ya min kwarjini ya kuma burge ni na kuma ji na shirya aurensa ba irinsa. Don Allah ƙawata ki shige min gaba mana, ta faɗa cikin karyar da murya. Tsaki Zahra ta ja. Don girman Allah ki tada sallarki ya fiye miki arziki. Wannan maganar taki ki nemi abokin yinta amma ba Zahra ba. Sai ta sanya filo saman katifarta ta kwanta rubda ciki. Hindatu dai bata haƙura ba ta ce, saboda me kika ce haka? Ki bar ni don Allah Hindatu. Da ta ga ta matsa da magana da zancen sai ta gaya mata dalili, sai ta ce, ba ya Haidar ba, ai nan ne gidansu kuma yana cikin gidan, kina iya gwada sa'arki. Ki je ki gabatar masa da kanki mana ƙawata. Au haka kika ce? Za ki ga aiki kuwa da cikawa, ta faɗa tana kabbara sallarta. Da dai ya fi, ita ma ta amsa mata tana gyara kwanciyarta. Tare suka fito don mata rakiya zuwa, sannan sun gama gyaran sai ganyayyakin da suke haɗawa. Ya Mustapha na nuna musu inda za su zuba, za a zo a kwashe daga wajen kwashe shara. Har yanzu Haidar ɗin na zaune inda yake, sai dai wannan karan maimakon jarida wani littafi ne a hannunsa yana dubawa mai kalar kakin soja. Ta o Zahra Hindatu ta yi, sai ta matsar da hannunta ba tare da ta dubi Zahran ko inda Haidar ɗin yake ba. Don ta fuskanci abin da take nufi sai ta yi gaba, Hindatu na biye da ita. Bata ankara ba ta ji Hindatun na gaida Haidar cikin wani salo, sai dai bai amsa ba sai da ta sake magana karo na biyu sannan ya amsa ciki-ciki da ƙyar kamar wanda aka tilasta. Suna ƙarasa ficewa ƙofar gidan Zahra ta kwashe da dariya. Wai me hakan? Hindatu ta tambaye ta tana dubanta. Ai gwara da kika ga halin shi da idanunki, idan da gaya miki na yi ba lallai ki yadda ba. Tsaki Hindatu ta ja. To sai me? Ni wallahi burge ni ma ya sake yi. Au Allah, ƙwarai kuwa. To Allah ya taimaka, Zahra ta faɗa tana dariya. Har ta raka Hindatu bakin 'yar ƙaramar motar da aka siya mata, ta tashe ta, ta bar layin ita kuma ta koma abinta gida. Za a iya cewa Abdul Yasir ya samu shiga wajen Zahra saboda halayen da ya nuna waɗanda suka sanya tun tana ɗari-ɗari da shi har ta saki jikinta. Sai dai shi kansa ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya samu ta sake da shi saboda tana ganin kamar za a koma 'yar gidan jiya ne. Sai dai yadda yake kaffa-kaffa da ita, da yadda yake nuna tsananin kishinsa a kanta, da kuma yadda yake yawan jan hankalinta kan rayuwa, kamewa da kula da mutuncin kai ya sa ya sake samun fada a wajenta. Sai sau tari idan ya ga wata halayya ta wasu 'yan matan yakan ƙalubalance su, don hatta su Hindatu sai da ya so ya raba ta da su, sai dai da ta zauna ta yi masa bayani da kuma alfanun zamansu tare ta yadda za ta ci gaba da nusashe su, ya sa ya fahimta ya kuma haƙura. Tana nata fannin sosai take ƙoƙari wajen ganin ta kyautata masa shi ma saboda yadda ya damu da dukkan al'amuranta.
Ta lura mutum ne mai son cima mai daɗi, sai dai ba kowace iri ba. Hakan ya sanya duk sanda zai zo wajenta girki na musamman take masa, ko da ba zai zo ba ma. Sau tari idan akwai kuɗi hannunta za ta kira shi ranar ta ji abin da ya fi sha'awar ci, shi za ta dafa masa ya aiko a karɓa masa. Ko yanzu da kansa yawanci ya fi son cimar gargajiya kamar dambu, ɗan wake, alala, wainar fulawa da sauransu. Wani lokaci har da ɗan malele. To ko da su ɗin za ta masa, za ta kashe kuɗi sosai ta ƙawata masa su. Misali alala na gwangwani bai fi uku ba, za ta zuba masa ƙwai wadatacce. Haka nan wainar fulawa za ta cika masa ƙwai har ka dinga jin kamar wainar ƙwai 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 fulawa fulawa. Irinsa da yadda ya samu fada wajen Hajja saboda ɗabi'unsa ya sa ko da ba ta yi niyyar yi ba Hajja da kanta za ta ce ta yi masa da kuɗinta kuma. Takan ce Abdul Yasir akwai kirki, akwai hankali ai, babu abin da ba za a yi wa yaron nan ba. Yana da natsuwa da sanin ya kamata. Ni ba abin da yake burge ni irin yadda yake tsaronki kamar yadda yayanku Haidar yake yi. Hatta fita siyan katin waya idan ya ji ta yi ranar babu zaman lafiya ya dinga fushi kenan da ita. Bare kuma ya kira sama da sau biyu ya ji busy alamun tana waya kenan. Ya dinga mita da ƙorafi da bimbini tun bata saba ba har halayyarsa ta zama ba baƙuwa ba ce wajenta. Abokai da na kusa da ita kan ce ki gode Allah, mai yiwuwa sauyi alkhairi Ubangiji zai miki. Shi ya sa dama ya kori duka waɗancan ya kawo miki wannan. Na biyu tana jin daɗin a duk sanda ta yi girkin ya tafi da shi gida yake cewa mama mahaifiyarsa ta ji daɗinsa. Har ma wani lokaci yakan kira ta ya ba ta maman su gaisa ta kuma yi mata godiya. A baya da nasa Abdul Yasir ɗan Kaduna ne. Afuwan za mu canza. Bata mantawa akwai wani lokaci da wasu 'yan mata suka zo suka wuce su sosai sun yi wa fuskarsu bleaching wanda ko da yaro ƙarami yana kallon su zai gane. Ta san halinsa don haka ta yi sha'awar tsokanarsa. Ni ma man nan zan fara shafawa fa. Dama duk cikinmu da muka tashi na fi su duhun fata. Ka gani ma sai na fito washar abuna. Fuska ya tamke sosai yana dubanta. Zara'u, ki ce min kawai lokacin rabuwarmu ne ya yi. Idanu ta fiddo tana ɓoye dariyarta. Kamar yaya? Eh mana, ai daga ran da na ga kalar fatarki ta canza ko na ga ƙibarki ta fi yadda kike a yanzu, hakan na tabbatar min kina amfani da wasu magunguna kenan. To daga ranar ba na jin alaƙarmu za ta ci gaba da wanzuwa. Dariyarta ta saki tana sake jinjinawa tsantseni irin na Abdul Yasir ɗin da kuma yadda yake kiyaye doka da ƙa'ida da ƙoƙarinsa na aza ta bisa turba kowane lokaci. Ka kwantar da hankalinka, ni ma duka irin waɗannan ababen ba sa burge ni sam saboda duka alƙawari ne da shaiɗan ya yi kan sai ya ɓatar da 'yan adam. Ya sanya su sun aikata hakan. Allah ya ba mu labarin hakan a cikin Suratun Nisa'i, wato surar mata kenan. Saboda Ubangiji ya sani cewa mu muka fi kowa saurin dilmiya daga ƙaidin shaiɗan. Suratun Nisa'i aya ta 119. Allahu Akbar ya faɗa yana lumshe ido. Shi ya sa kowane lokaci nake gode wa Allah da ya ba ni ke. Na daɗe da ji a jikina tun sanda na soma ganinki na yi matar aure kuma irin macen da kowane namiji zai yi burin mallaka. Kafin ya sake cewa wani abu wayarsa ta ɗauki tsuwa. Ya ciro ya duba, eh ina wajenta. Ok to, ya faɗa yana murmushi ya maida wayar aljihunsa. Auwal ne. Ayya, dama kwana biyu bai yo rakiya ba. Wallahi wasu 'yan sabgogi ne suka sanya shi gaba. Kin san mu talakawa sai da nema. Murmushi kawai ta yi suka ci gaba da hira. Auwal abokinsa ne sosai wanda yawancin lokuta yana ɗauko shi suna zuwa tare. Ba a rufe minti 20 ba Auwal ya iso saman babur ɗinsa Lifan.
Na Fatima Zahra ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi, ya faɗa yana dariya. Kana ya ba shi hannu suka cafke, kana ya mai da dubansa ga Zahra. Dama ai na san ba zai wuce nan ɗin ba. Gaskiya Fatima kin dace da masoyi na gaske. Kowa ya san Abdulyasu yana son ki, ba wanda bai da labarin ki. Ya ɗaga wa kowace mace red card saboda ke, wai don Allah meye sirrin? Murmushi ta yi tana cewa, "Uhum, uhum, Auwal banda ziga irin wannan koɗa abokinka haka, kada fa na ga ba haka ba." Duka hannayensa ya ɗaga sama. A ai ni bana shakka, bana shakka kan maganata. Ke kike shakka saboda baki ga yadda ya damu da ke ba, ya kuma damu da zancen ki ba. Amma lokaci yana nan zuwa da za ki yadda. To Allah ya nuna mana. Bai fi minti 10 suka ƙara ba, Auwal ɗin ya ɗauke shi suka wuce. Cikin haka watan azumi ya sake kamawa, shi ma ya zo musu a sanda ASUU suke halin nasu. Don haka wannan karan ma a gida suka yi azumin. To za mu ji yadda za ta kaya a nan gaba a wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan littafi, to sai a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shirin ya zo cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa, to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.